Ta samu a ƙoƙarin da take yi na yaƙi da 'yan ta'adda masu ta'addanci da sata da garkuwa da mutane a 'yan fashin daji. Mun yi nasara ranar 19 ga watan Septemba, Allah ya ba mu nasara mun kama wani Abdulaziz Yusuf. Abdulaziz Yusuf yana zaune a garin ƙaramar hukumar Rimi, kuma ya shahara kuma yana cikin ƙungiyar ɓarayi. Abin da ya faru, shi da wani da ake kira Manir Lawal wanda yake zaune a ƙauyen Maimujiya da ke jamhuriyar Nijar, da wani Sani Idris na Nono wanda yake zaune a unguwar Alƙalawa ɗan shekara 45, sun haɗa baki suka gayyato ɓarayi kuma suka zo a garin Rimi, inda suka saci wani bawan Allah Alhaji Ibrahim Lado wanda yake zaune a Rijiya Mai Suminti da ke ƙaramar hukumar Rimi, da wani wanda ake kira Joseph Ayo, shi ma wanda yake zaune a lambar Rimi, tare da shi wannan a ɓarawo wanda na gaya muku Abdulaziz Yusuf. Ranar da ɓarayin nan suka zo sun sace waɗannan mutane uku. Mutane biyu daga cikinsu da aka kama su aka kai su daji, ɓarayi sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 5 wanda kuma aka biya su. Ana zaune sai aka ga shi Abdulaziz Yusuf ya dawo gida ba tare da an biya ko ɗari ba. Mutane dai suke ta mamakin yadda aka yi kubuto ya gudo daga wurin ɓarayin nan. Ana nan bayan 'yan kwana biyu sai aka ga Abdulaziz yana ta walwala yana kashe kuɗi. Har ma aka gan shi da sabon babur kamar yadda kuke gani gashi a nan sabo katakau babur wanda kuɗinsa ya fi naira 300,000 da wani abu. Saboda haka aka yi ta tsegume-tsegume har magana ta zo a wurin hakimi, daga ƙarshe ta zo wurin 'yan sanda. Lokacin da muke gudanar da bincike, ɗaya daga cikin waɗanda aka kama tare da Abdulaziz ya yi bayani. Wannan maroƙi makiɗi ya ce shi ya siya wa Abdulaziz wannan babur saboda yana tausaya masa ya gawa shi da kuɗi. Kuma Abdulaziz lokacin da muke gudanar da bincike ya faɗa ya ce shi ya je ya same shi ya roƙe shi ya ce da Allah ko da an zo an tambaye ka ka ce kai ka saya min wannan babur. Lokacin da muke gudanar da bincikenmu ya faɗa wa 'yan sanda cewa haka ne, ba shi ya siya wa Abdulaziz mashin ba. Da bincike bincike Abdulaziz dai ya fito ya faɗi gaskiya cewa su suka gayyato ɓarayi suka zo ƙaramar hukumar Rimi suka saci waɗannan mutane biyu har aka karɓi kuɗi naira miliyan 5. Kuma a cikin wannan kuɗi har aka ba shi nashi kasan naira 500,000 da shi ne ya sai wannan babur ɗin. Suna nan a hannunmu kuma za mu kira Abdulaziz da shi da 'yan ƙungiyarsa domin su zo su ƙara mana bayani. Ka zo mana Abdulaziz, ku zo. Yi gaba. Malam. Kai ma ya gaba. To, ya sunanka?
Abdulaziz.
Kalli mutu masu.
Yusuf.
Abdulaziz Yusuf. Shekara ka nawa?
Shekara ta 45.
Ka ɗaga muryarka.
45.
To, me sana'arka?
Noma.
Eh?
Noma.
A ina kake zaune?
Rijiya Mai Siminti.
Rijiya Mai Siminti. To, me ya faru ga ka a headquarter 'yan sanda?
Abin da ya faru, kamar bayanin da kai da farko, duka gar cikin shi ba ƙarya gar ciki.
Na'am. Ka buɗe baki. Eh, ka buɗe baki.
Abin da ya faru da farko, kamar bayanin da kai, duk abin da ka faɗi ba ƙarya, gaskiya ne.
Me ya faru?
Abin da ya faru, ni an haɗa ni da wasu mutane.
Na'am.
Waɗanda muka zo gidan mai.
Kai da ƙarfi.
Waɗanda muka zo gidan mai. Muka kama Alhaji Lado da Joe.
Da.
Da Joe.
Ina aka kai su?
Dajin Zamfara.
Da kai aka kama su tare?
Da ni aka ce da ni.
To, da aka je dajin Zamfara sai aka yaya?
Eh. Sai aka ɗaɗɗaure mu huskoki. To sai aka sako Alhaji Ibrahim Lado.
Nawa aka karɓa?
A ban san abin da suka karɓa hannunsa ba.
To an ce naira miliyan 5 ne. To kai nawa aka baka a ciki naka kason?
Ni domin Allah ba a ba ni 500 aka bani.
500,000.
Eh.
Da shi ne ka sai wancan babur?
Eh, da su ne.
To me yasa waɗannan mutane ya aka yi suka shigo?
Wannan abin da ya shigo da shi.
Waye?
Sani.
Ya sunan shi?
Sani Mai Nono.
Sani Mai Nono, aha.
Eh, Saboda shi ya haɗa ni da wannan Fulani, ban san su ba. Har ya zuwa wannan wuri.
To shi kuma wannan fa?
Wannan Manir Lawal.
Ya sunan shi? Manir Lawal, eh. Shi kuma fa?
Domin Allah ba abin da ya haɗa mu da shi sai arziki, abin mutunci.
Binciken 'yan sanda ya nuna cewa ka ce shi ya fito ya ce shi ya saya maka babur.
Gaskiya ba shi ya saya mana mashin.
Amma kai ka faɗa wa mutane, kuma shi ya je har gaban hakimi ya faɗa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Cewa shi ya saya maka babur.
Wannan gaskiya ne.
To kai mana bayani, kai me ya alaƙa ka da shi?
A ni alaƙa ta, ni matsayina na Mandar Lawan mawaƙi ne wanda ƙasa duniya ma ta sani. Alaƙa ta da wannan bawan Allah mutunci da sanayya da ragowa a lokacin da na san shi.
Da ya zo da kuɗi wurinka, naira dubu nawa ya zo da su?
Wallahi da ya zo da kuɗi wurina ban san ko nawa ya zo da su ba. Bayan da ya zo da su wurina ya ce yana son ya kama shago ko ya cajin waya ko kuma ya riƙa soya doya da kwai, sai ya ce ko kuma ya sai babur a riƙa haya. Sai na ce to ka dai diba abin da ya ga gahi shi za ka yi. Muna nan garin Allah ya waye suka same ni gidana, ya ce mana mu tai a raka shi Daura ya sai mashin. Da muka je Daura wurin sayan mashin, muka sai mashin a naira 303,000. Sai ce a sa sunana, ya ce a'a, za a sa sunana. Sai ce mashin ai zai bari tunda mutunci ke akwai, za a yi mai aiki da shi nan wurin. Idan aka yi mai aiki da shi.
Me yasa ka gaya wa hakimi kuma ka gaya wa 'yan sanda cewa kai ka ɗauki kuɗin aljihunka ka sai babur?
Eh, a
Ka saya mishi babur, me yasa ka yi haka?
A lokacin nan saboda na san sana'a shi wiwi, ya ce in taimake shi.
Sana'a sa me?
Wiwi yake saida.
To.
A lokacin.
Kuma ka tsaya mishi ka ce kai ka sai babur, kai wa hukuma ƙarya.
To ranka ya daɗe, haka ɗin. Muna nan sai aka zo aka sai mashin. To da aka zo aka yi wannan, aka sa mashin, muna nan ranar wata Asabar ya same ni ya ce kaji kaji kaji.
Mun gode. Kai me alaƙa ka da shi?
Ni alaƙata da Abdulazizu Rijiya mai siminti, akwai alaƙa ta aure ya nema garinmu. Nemi shugabancin aure. Da nemi shugabancin aure sanya ya yafa.
Ya ce kai ka haɗa shi da Fulani. Wanda ba Fulata ne ka haɗa shi da shi?
To, ni dai bahillacen nan ba ni na haɗa shi da shi ba, saboda harkar kasuwanci da nake zuwa muna haɗuwa da wannan bahillace, yana zuwa yana sayan shanu. In ya saya sai ya je turakunsu ya ɗaure. To shine za mu mashi. Na ɗauke su, muka sami lamba zai tai. Ya sayi man mai muka tai mashi. Kuma da na je mashi na aje shi. Kowa ya tai hudda shi. Da marece suka ce man za su dawo. Kuma na dawo da su, na aje shi lamba.
To mun gode. Je ka zauna. Akwai ƙarin bayani?
Eh, to ai in ya ce bai da masaniya, mashin ɗin da aka tai da ni da shi su suka bada shi.
Mashin ɗin da aka tafi da kai ranar Shi ya bada mashin.
Wanda aka ɗaukan da ni ɗin aka tafi. Eh.
To kaji. Ya ce ranar da aka zo aka sace su Jo da shi Alhaji, kai ka bada mashin ɗin da aka tafi da su da shi, tunda shi ma an yi kidnapping ɗin shi na ƙarya a ranar. Ya ce kai ka bada mashin ɗin da aka kai su daji.
Ikon. To ni ban san da wannan magana.
To shikenan, mun gode. Ka ji wani bayani ya ƙara fitowa ko? Wannan Sani Idris na Nono. Ka faɗi sunanka.
Sani Idris.
Na Nono.
Na Nono.
Yawwa. Ka je ka zo. Ka kashe ku? Kai ne Lawal Abubakar.
Eh.
To, wata nasara da muka samu shine na kama wannan bawan Allah da kuke gani, Suleiman Ibrahim. Suleiman Ibrahim yana zaune a cikin garin Dutsen Ma. Akwai wani abokin shi wanda yanzu haka muna nema, wanda da shi ne aka haɗa baki, wanda ake ce masa Abu Bature da wani Yahaya. Su suka je daji suka gayyato Fulani, kuma su ne Suka shiga gidan provost na Isa Kaita College of Education, suka sace masa 'ya'ya guda uku. Su ne suka shiga gidan shugaban ma'aikatar Sokoto Rima River Basin Authority, suka ɗauke shi, wanda sai da aka biya su kuɗi suka sako shi naira miliyan 7. Kamar yadda kuke gani, zai muku bayani. Mun taɓa kama shi da case na fashi da makami da satar dabbobi wanda aka kai shi kotu. Zancen da nake muku yana nan, case ɗin ana yi standing trial, kuma aka ba da belin shi a kotu. Yawwa, shekara wajen nawa da ya gudu baya zuwa kotu, ya gudu ya shiga cikin daji. To amma ga shi Allah ya dawo da shi, kuma za mu ƙara mai da shi da wancan case ɗin da kuma wannan wanda suka yi na satar yara uku na provost da kuma satar wannan bawan Allah, shugaban ita wannan hukuma ta Sokoto. Kayo ɗan gaba ko? Ya sunanka?
Suleiman Ibrahim.
Suleiman Ibrahim. Shekara ka nawa?
Shekara 37.
37. Ka buɗe bakinka. A ina kake da zama?
A Dutsen Ma.
Dutsen Ma.
Eh, unguwar Tambaya.
Unguwar Tambaya. To me ya faru? Ana zargin cewa da kai da wasu 'yan Dutsen Ma mutum biyu kun gayyato Fulani, kun zo kun yi wannan aiki na satar shugaban makarantar ilimi, wato provost kenan na College of Education Isa Kaita, da shi wannan MD na Sokoto Rima. Me za ka ce?
Manaja ba.
Eh, yi mana bayani ya aka yi kuka yi.
Abu Bature.
Eh, ɗanyo gaba.
Shi ya kira mana su.
Su suwa?
Su mutanen daji.
Eh.
An ka zo aka ɗauke su.
To, ya kuka yi kuka ɗauke su?
Da daddare. Kimanin ƙarfe 12 na dare.
Eh, aka zo?
Eh.
To bindigu fa?
Bindigu guda huɗu.
Aka zo da su, kai ma an baka ɗaya aka ce.
A'a.
Su waye suka riƙe bindiga?
Wasu ne can 'yan daji.
Su suka riƙe bindigu? Ku dai raka su kuka yi?
Eh.
To sai aka yaya?
Da nan kawai sai suka tafi.
Suka tafi da su. To shi kuma MD na Sokoto Rima fa?
Shi manaja.
Eh, manaja.
Da suka tafi da shi, shi sai ya biya kuɗi.
Nawa?
Miliyan 7.
To su waɗannan yaran fa?
A su wannan ban san yadda aka yi ba gaskiya.
Aka yi ko an karɓi kuɗi. To nawa aka baka a ciki?
Da wancan karon? Ne 150.
To gashi an taɓa kama ka wasu 'yan shekaru da suka wuce da laifi irin wannan. Me za ka ce? Haka ne an taɓa kama ka?
Eh, an taɓa kama ni.
Ina aka kai ka?
A nan aka kawo ni.
Da aka kawo ka nan aka yi mai?
Aka kai ni kotu.
Wace kotu aka yi?
Ai ni da yake ban san kotun ba.
Eh, sau nawa ka je kotu?
Na yi wata 3 ina zuwa.
Kana zuwa kotu? To me ya faru? An maka hukunci?
Eh, an mani hukunci.
Eh, me aka yi maka?
Da nan aka yi mani fara, aka ce man to an bani bashi.
An baka beli?
Eh, an bani beli ba.
To me yasa baka ƙara komawa kotu ba?
Ai lauyan da ya anshe ni shi ya ce ba sai na koma ba tunda na
Lauyan da ya anshe ka ya ce ba sai ka sake komawa ba.
Nawa ya biya beli? Ba beli aka ba shi ba?
Mun gode.
Kashe wurin beli.
Mun gode.
Ya suna alƙalin? Alright.
Zo katako kake ko kutika?
To katako ba.
Eh, me ake ce maka ne? Kutika ne ko katako? Ɗan yau gaba. Amma ka buɗe bakinka da kyau. Amma ka ɗan ma tsaya in fara yin bayani. Gwarzo. To, mun yi wata gagarumar nasara. Lokacin da Allah ya ba mu nasara muka kama wannan. Wannan da kuke gani kasurgumin ɓarawo ne na daji. Kuma mai satar shanu, mai satar mutane, ya garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Yana ƙarƙashin ƙungiyar, ko in ce dabar wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubunsa ta cika, kuma Dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu dubu ta cika. Ina so kai wa masu kallonmu da masu sauraronmu bayani. Ya sunanka?
Siraja Mamman.
Ka buɗe baki, Alhaji Sirajo.
Siraja Mamman ne.
Sirajo.
Ni dai ba taɓa kama ni.
Sirajo wa?
Siraja Mamman.
Sirajo Mamman. Akwai wani suna da ake gaya ma?
Ni dai ba taɓa kama ni ba.
Wane suna ake gaya maka?
Siraja Kutuka.
Kutuka.
Ba mu jin ka.
Ni dai ba taɓa kama ni ba.
Eh, sai yanzu.
Sai yanzu.
To me ya faru?
Lokaci ne ya riga ya.
Lokaci ne ya riga ya yi.
Eh, saboda al'amura ne dai ga sunan suka zo daban-daban daban wanda muka yi. Kuma tun da mun riga mun yi, mun sani kuma saɓani ne ga Allah. Amma muna roƙon Allah tun da Allah ya sa haka ta faru, abin da ban taɓa gani ba, an mani. Muna roƙon Allah tun da haka ta faru, Ubangiji Allah ka shirya mu, ka shirya bayan mu.
A wace daba kake?
Eh, Sani Mahudinge.
Ka buɗe bakinka.
Sani Mahudinge.
Sani Mahudinge.
Eh.
Shine shugaban ku?
Eh, shine.
To kai ma an ce daba ce taka kake da ita kake cin karanka babu Yara nawa ne a ƙarƙashin ka?
Muna dai tare. Muna dai tare.
A wurin sa?
Ni,
To kai ne mataimakin shi?
Eh.
To
Ka ce ba taɓa kama ka
shi ma ɗin Allah da zai zo hannu.
To Allah ya yarda.
Me yasa ba taɓa kama ka ba?
To halin yau da gobe ko?
Yanzu yara nawa ne a ƙarƙashin ku? Aƙalla za ku kai kuku nawa a cikin daji?
A yaran mu suna da yawa.
Za ku kai kuku 200?
Kila ma muna iya haurawa.
Za ku iya wuce 200?
Kare.
To ƙarfe bindiga fa?
To bindiga kila ba mu su 150.
Za su kai 150?
Eh.
To yanzu kai Kutuka, aƙalla ba a ƙasar ba ka kashe mutum nawa ne?
To ai ni yanzu
Yanzu shekarar ka nawa dai a wannan sana'a?
Ina da 35.
35 kana yi?
Eh.
Ana wannan fashin dajin da kai?
A'a, ga dai na fara dai.
Da farawa?
Eh.
Kana ɗan shekara 35 ka fara?
Kamin bindigun su zo ba.
Eh, kamun bindigu su zo.
To ai bindigu ga da baya suka zo.
A taɓa kama shi?
Ba a taɓa kama shi ba sai wannan karan. To yanzu kidnapping, a'a, shekararsa 50.
Shekarar shi
Waɗannan harkar sata da garkuwa da mutane ɗin nan, aƙalla ba ƙasar ba, ƙarƙashin shugabancinka ka kama ya kai mutum nawa?
To gaskiya ban iya gane saboda Ai abun nan na da yawa.
A'a, ka ɗan yi mana. Za su kai 100?
To ban iya gane ko su kai ko ba za su kai ba.
Wanda aka kashe fa? Wanda kuka shiga aƙalla ƙauyukan da kuka je kuka yi attack.
Su ma duka- Su ma Su ma duka ban iya gane saboda abun nan yana da yawa kuma Ya ɗan ebi lokaci.
Abun yana da yawa. To yanzu me za ka ce yanzu da 'yan uwanka irinka da suke irin wannan ta'addanci?
To roƙon da
Su Sani yanzu me wanne sako za ka tura musu?
To yanzu ni roƙon da nake musu, Ubangiji Allah ya shirya mu su da mu da su, su dawo hanyar gaskiya saboda an samu hanyar tsaro ta riga ta fara inganta.
Kana ganin akwai riba?
Eh, ina ganin akwai riba
A cikin wannan sana'a?
Ina ganin akwai riba saboda ina jin bayanai guda guda suna tafiya kuma ina ganin.
A'a. Ka san me nake nufi? Sata da kuke yi tana da amfani?
A yanzu.
Ta akwai riba a cikinta?
Yanzu da ina ga kamar akwai, amma yanzu haka da aka zo yin haka ba ta da amfani.
Ba ta da amfani saboda ka zo hannu?
Eh.
To yanzu akalla gidanka nawa? Gidajenka nawa?
Ni gidana guda.
A'a, gonakinka fa?
Eh?
Gonakinka guda nawa? Tunda ai kai mai dukiya ne.
To ai
Shanunka guda nawa? Ai so nake ka gaya mana me ka mallaka yanzu, me ya ribarka a cikin wannan sana'a?
Gonaki yanzu ni ai gonaki kaga yanzu ba noma muke ba, sai ma dai can cikin saboda ba su noma garin.
Kana da su?
Eh, dai can cikin daji.
To yanzu me ka siya?
Nan za mu iba.
Irin kuɗin kidnapping nan.
Nan za mu iba.
Sai aka je ni mana. Irin kuɗin kidnapping nan da kuke karɓa miliyan 500, miliyan 200, kai naka kuɗin suna ina?
To ai ka san abu ne na halin yau da kullum kuma akwai buƙatu. Kuma ka san buƙatun nan ra'ayoyi ne da dama, abubuwan ma da baka tunani kana iya zuwa ka yi su. Saboda kuɗi ne ga sunan dai kana ga in dai ka tashi lafiya.
Kana ajiye a banki?
Eh?
Kana ajiye a banki?
Amma ni ban taɓa ajiye a banki.
Sai a ina kake ɓoye kuɗinka?
Sai dai a gida.
To.
Can daji.
To yanzu nage, ok, tunda daji ne ba za mu iya zuwa ba. Nage.
A'a, To ai gaskiya zan hidi maka. In na ɓoye maka.
Nagenka guda nawa ce?
Eh? To ni yanzu nage wajen
Za ka yi kafa nawa?
Wajen nage yanzu ni ban da su. Saboda an kore su. 'Yan uwanmu.
Amma dalilin kama ka wani tsoho fa aka kore wa nage. Kuma ya ganka ya nuna ka ya ce kai ka sace masa.
A ai ba nage ba ne.
Menene?
Shanun huda ne guda uku.
Saniyar huɗa dai ai saniya ce.
Shanu i.
To.
Amma dai wajen nage.
Yaranka suka kora ko ba su ba?
A'a. Can dai abokan wani sama, tunda ka san ai ha babba, ha babba ha ƙarami ne.
To, ha babba ha ƙarami.
Eh.
To, mun gode.
Daba su nawa?
Ai ya faɗa. Ya ce sun fi 250.
Daba.
Eh, a dabar su a cikin daji?
Eh, daba su a cikin daji.
Ai wuri wuri ne.
Ina ya ba lissafa mana area.
To ai mu daban muka ganin mu da shanu da suke wannan wajen nisa. Wancan kawai sai
To, mun gode.
Yaro.
That boy that killed plenty people.
Shi ma kashe da yawa. La ilaha illa. Duniya ya ƙare.
Shi ma ya kashe.
Ba har mata ba, ba na gani har mata ba suke wani bindiga. Su kashe mutane su bar da gadi.
'Yan sandar har ila yau ranar 19 ga watan nan, a ranar 23 ga watan 9, ta yi nasarar cafke wannan matashin da kuke gani ɗan shekara 19, wanda shi ma daga daji yake, kuma yana tare da barayin daji, wanda ake kira Ibrahim Lawal, wanda ake wa lakabi da Duru. Ɗan shekara 19 ne, yana zaune a garin Inu da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Shi ma ya shahara a wurin sata, satar shanu da satar mutane da yin garkuwa da su. Kuma har ya bayanin cewa yana cikin dabar wani da ake ce masa Tsoho Bammi, wanda ke kasurgumin ɓarawo ne, yana zaune a dajin Dumburin da ke a jihar Zamfara. Ya yi bayani da kansa cewa akwai lokacin da sau biyu suna shiga garin Bugaje, suna yin satar shanu. Sun shiga sau biyu wani gari da ake ce masa Rayi a ƙaramar hukumar Batsari da ƙaramar hukumar Jibiya, kuma inda suka kora shanun mutane. Kaɗan yo gaba domin masu kallonmu da sauraronmu su ji muryarka. Ya sunanka?
Ibrahim.
Ibrahim wa?
Lawal.
Ka buɗe bakinka.
Ibrahim Lawal.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 19.
19. A ina kake da zama?
Ina nake da zama? Daba Bammi.
Eh?
Daba Bammi.
A Daba Bammi a cikin daji. Amma ainihin garinku ina ne?
Ainihin garin Inu.
Garin Inu a Batsari ko? To gashi an kama ka. Me ta'adarka?
Sata muka yi.
Sata kuke zuwa? A Dabar Bammi za ku kai kuku nawa?
Za mu kai mu nawa? Za mu kai mu 50.
50? To, aƙalla ba ƙasar ba kun shiga garuruwa kun yi sata ya kai sau nawa?
Ko na? Saboda Allah ni bana na fara yi na biyu. Yi na biyu.
To.
Bana na fara.
To me da me da me kuka sata?
Shanu muka sata.
To ina bindigogi suke?
Bindigogi? Bindiga biyu muka zo da ita muka sata.
Kuka yi sata ta waye?
Ta Tsoho Bammi.
Tana ina bindiga?
Tana wurin shi, tana can wurin shi. Ni dama ban riƙe bindiga.
Ina iyayenka
suke? Sai dai adda da sanda.
Ina iyayenka suke?
Iyayena garin Inu suke zama.
Suna nan har yanzu ko sun tashi?
Suna nan.
A garin Inu? Kai ka zaɓi cewa gwara ka shiga daji kai sata?
Da Allah, wai a kaddara ta ji ta ne fata ne. Sai bana nake ban taɓa ba fata ba, rana da kan wani. Sai bana kaddara ta ja ɗan ɗan shi ya zo ya ce mu tai fata muka tai. Ɗan ɗan Bammi. Oho. Ya ce mu tai fata.
To mun gode. Zo. Kayan ba? Kawo su nan. Me ma sunanka ne? Ranar 20 ga wata, Allah ya ba mu nasara lokacin da muka kama wannan mai suna Lawal Abubakar, ɗan shekara 35, wanda yake zaune a wani ƙauye da ake ce masa Walala a ƙaramar hukumar Kusada ta jihar Katsina. Abin da ya faru, shi da wani abokinsa wanda ya gudu muna nema, Bello, suka gayyato ɓarayi daga cikin daji, suka zo a unguwar Fari ko unguwar Fari ne a ƙaramar hukumar Musawa.
Kuma suka saci wasu bayin Allah waɗanda yake 'yan uwan juna ne, da Alhaji Usman Muhammad da Alhaji Hamisu Muhammad, su ma dukan suna zaune a wannan unguwa ta Fari a ƙaramar hukumar Musawa. Lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba da nasara a ranar da aka je aka saci waɗannan mutanen. Wannan da kuke gani, Lawal Abubakar, shi da wancan da ya gudu, Bello Haruna. Bacin an ɗauko waɗannan mutane, su waɗannan ɓarayin daji sun ɗora su akan babura sun tafi da su. Su waɗannan tun da 'yan gari ne, dama Hausawa suna cewa da ɗan gari akan ci gari. Sai su suka taho a ƙasa za su koma inda suke. To sun biyo ta wani wuri wuraren Jikamshi, Allah ya sa aka yi artabu da 'yan bijilanti waɗanda suka gansu lokacin da suke ƙoƙarin su kama su, suka ruga da gudu. Aka bi kuma aka yi nasara aka kama shi Lawal Abubakar. Lawal Abubakar da aka gudanar da bincike aka samu waɗannan kaya da kuke gani. Wannan sutura ce ta su waɗanda aka yi kidnapping, waɗanda aka sata kayansu ne, da waɗannan sabulai. Muka fara bincike, ba shi da abin da zai yi sai dole ya faɗi gaskiya. Ya yi bayani da kansa, kuma za ku ji da kanshi zai muku bayani cewa da shi da Bello Haruna da wasu ɓarayin daji su suka zo wannan gari na Fari a ƙaramar hukumar Musawa, suka saci waɗannan 'yan uwa alhazai su biyu suka tafi da su daji. Ya sunanka?
Sunana Abubakar Lawal.
Abubakar Lawal. Shekarar ka nawa?
Shekara ta ta wuce 35 ɗin ba kamar yadda ka faɗi.
35, eh. To me ya faru? Gashi ana zargin da sa hannunka aka sace Alhaji Usman Muhammad da Hamisu Muhammad.
Eh, gaskiya haka ne, shi Bello ya kira ni ina gida babanmu zanne. Ya ce mani da Allah in zo in raka shi zai je wajen wata bazawara. Shi kenan na taho na same shi a gidan mutum ɗaya.
A gidan mutum ɗaya ka zauna kana jiran shi, haka ne?
Eh.
Tun da safe har dare. Haka ne?
Na same shi ina jiran shi.
Ka zauna a wurin, ai so ba na son wannan dogon labarin. Ka zauna a wurin har dare.
Eh, haka ne. Eh, ina jiran shi.
Kana jiran shi, sai wani ya kira ka a waya, ci gaba.
Eh, sai wani ya kira ni a waya, wani aboki ne. Ya ce mani kai kana nan inda Bello ya bakka? Sai na ce mashi eh. Ya ce to zan zo in ɗauke ka da mashin, gani nan zuwa. Sai ya zo ya ɗauke ni da mashin. Misalin ina ga ban dai duba wayata ba, amma za a kai kamar misalin ƙarfe 10 ne ko sha ɗaya.
Kai ka je ka nuna musu gidan?
A'a. Shi Bello
To me amfanin tafiya da kai?
Shi Bello shi ya je
Saurare ni mana, menene amfanin tafiya da kai?
Abin da ya sa kira ni ya tafi da ni. Ya ce min kai ka zo mu je ga wata sana'a da muke, na ga kana ta fama da kana ta sayan hatsi baka da kuɗi. Ka sai da wannan akuya, ka sai da wannan 'yan maraƙa in ta taso tana tsotso, to kaji kaji ka zo in an yi a ɗan samma ka ɗan samu ka sai hatsi, ka sai taki, ka ɗan yi noma. Kaji sai ya zo kira ni na bi shi. Muka je, shi ne na farko na ni. Shi ne na farko na wannan.
To gashi rana ta ɓaci, kun taho kun ba da waɗannan 'yan uwanku an tafi da su daji, ko kuma kun taho kan hanya aka yi artabu har aka kama ka.
Sai muka taho da shi suka je muka haɗu da wannan mutane mutum huɗu. Sai shi duk da shi suna riƙe da wasu bindigu, wasu masu baki biyu. Yawwa, sai cikinsu sai wani ciki ne yana ciwo. Shi Bello sai ya ce mani in zauna wurin wannan mutum mai ciwon ciki, idan suka je suka dawo sai ya tafi, sai wannan mai mashin ɗin wanda ya ɗauke ni sai ya goya shi, sai ya goya shi suka tafi da shi. Da suka je suka ɗauko wannan mutane suka dawo, ya dawo da wannan mutum uku, wa'ancan suka wuce da su. Ya zo ya same ni da wannan mutum mai ciwon ciki. Sai wannan mai mashin wanda ya ɗauko ni sai ya ɗauke shi sai ya goya shi sai ya tafi da shi. Ni kuma sai muka taho ina biye da shi muna biye da titi. Sai muka yi arangama da wannan mutane, yana riƙe da wa'annan kaya sai ya sake su sai ya tsere, sai suka haɗa ni da wannan kaya suka kama ni.
To yanzu 'yan uwanka da suke irin wannan sana'a ta sata da garkuwa da mutane, me za ka ce musu?
To ina fatan Ubangiji Allah shirye su, Allah Ubangiji ya sa su daina. Abun da nake addu'a kenan ni ma in Allah ya yarda. Wannan shine na farko. Ina fatan insha Allahu rabbi.
Na farko saboda an kama ka yanzu ba.
Ha, wallahi
Shi yasa ka ce ai duk wanda muke kama haka suke cewa.
Ba haka ne ba.
To shikenan, mun gode.
Yawwa, insha.
Ina mutum na yau ba. Ya ma sunan?
Wannan fa?
To har ila yau ranar 13 ga wata na Satumba na shekara ta 2021, rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kama wannan bawan Allah da kuke gani, wanda ake kira Ado na Marai. Ɗan asalin ƙauyen Bugaje ne da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Ya shahara, ya shiga cikin dabar ɓarayi daga koyon sana'ar hannu, yana ɗinka musu katifa, har ya shiga suka koya mishi yadda ake harba bindiga. Zancen da nake muku, Ado na Marai zai ku ji bayani daga bakinsa. Fashin daji da tare mota akan hanyar Abuja, zai muku bayanin cewa sau nawa suka yi, kuma mutum nawa shi da kansa ya kashe, da kuma naira miliyan nawa suka taɓa karɓa a hannun al'umma a matsayin kuɗin fansa. Ya sunanka?
Ado na Marai.
Ado na Marai, ka kalle su ka kuma buɗe baki. Ya sunanka?
Ado na Marai.
Ado na Marai, shekarar ka nawa?
Ina da shekara 55.
55. Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Ƙaurar Bugaje ne.
Ƙaurar Bugaje.
Insha Allah.
A Jibiya ko?
Jibiya Local Government.
To, me sana'a ka?
To, sana'a na na farko, shekara 4 da ya wuce zuwa 5. Ina zuwa nan Giwa Local Government.
Giwa, eh, ka buɗe baki.
Ina yin aiki na ƙarfi. Haka girbin masara, katifan nan isala da nake yi. Ina masu Hausawa su saya, Fulani su saya. Domin Allah. Suna cikin haka da ni, suna sayan babbai 4,000, ƙaramai 3,000. Sai su ce maka, babu me zai hana ka bar wannan aikin ka zo min ci, ai shekaru sun ja. Lokacin nan dai Allah bai aminta ba shi. Kuma zuciyata tana sauran tsarki domin Allah. Sai na ƙiya. To abin da zan saida in aka zo aka ce ana son guda 50 ko 30, za a iya ɗaukar deposit a bani na naira 40,000. Sai in je in sayo buhunna, in na ɗinka na kai masu, ko kuma suka zo suka ɗauka. Mamadin su ban kuɗin daidai.
Sai su ƙara ma.
Sai su linka ma. To da wannan abin suka ja ra'ayina zuwa shiga su. Na shige su, muka je daga Buruku, daga Mando Garage zuwa Buruku.
Mando Garage zuwa Buruku, ka buɗe baki mana.
Ai ina magana.
Eh, baka yi da ƙarfi.
Mura nake.
To sannu.
Muka tara mota ta farko, aka ɗau mutum shida.
Mutum shida.
Aka ba da miliyan 6.
Miliyan 6.
Aka tara ta biyu bayan next time. Aka ɗau mutum huɗu, aka ba da miliyan 4.
Da ya kuka tare su?
Da bindiga.
Ya aka yi kuka tare su? A ina ne? A kan hanya ne?
Eh, kan hanya suna tafiya za su Birnin Gwari.
Za su Birnin Gwari.
Eh.
Me kuka yi?
An buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi.
Kai ma kana da bindiga?
Ina da bindiga.
Ka buɗe?
Na halba.
Aƙalla ka kashe mutum nawa a Huɗu a cikin su?
Na kashe mutum huɗu. Tabbas. Na biyar na halbe ga ƙafa, amma ban
Baka da tabbas ya mutu ko bai mutu
ko bai mutu ba, tabbas na yi wannan.
To ita kuma ɗaya mota fa?
Ai duka bin nake ma Yawwa, eh, amma time by time, ba wai lokaci da ya kai abun.
a lokaci guda. To sai wanne kuma?
Sai shanu da aka koro yammacin Birnin Gwari, wani gari ana ce mai Sabon Layi. An koro sanuwa 75, an bani guda takwas. A nan dajin masu saye yake zuwa da tirela.
Da tirela?
Da tirela a cikin dajin su je su aje. A yi masu kuɗin goro, in sanuwa za ta yi 10,000 misali, haka za da uwa da ɗiya duk kuɗi ɗaya za a yi mata. Su saya su baka kuɗin ka, sai tsakar dare su lodo su taho.
To yanzu kai ka iya sarrafa bindiga kenan?
Eh, gaskiya haka mun ko zan harba lafiya lau.
Za ka harba lafiya lau?
Eh.
To yanzu wannan Alhaji mai gona da kuka ringa bugawa waya, ya aka yi?
Alhaji Abdulrahman.
Alhaji Abdulrahman.
Alhaji Abdulrahman.
Da ka so a ɗauke shi.
Domin Allah haka take wannan magana.
Eh, ya kuka shirya mar?
Ina nan gida. Tun watan sallah ƙarama na azumi na dawo nan gida. Ina son in koma can ban da kuɗin mota. Sai shi wannan Oga Sani shi ma can yake. A wannan daji wanda ake ce ma dajin Kidanda. Ana ce ma wurin Yadi. Sai ya ce man, kai me ya hana ka dawowa? Na ce mai ban da kuɗi.
Ya ce min to ga wata hikima ta bullo kafin ka taho dai baka santa ba. In kana da wani wanda kake tare da shi mai kuɗi wanda za a yi ma hikima dai ya ba da kuɗi.
wanda za a ɗauka a samu kuɗi. To.
Na farko kenan abin da ya gaya ma, ka turo man da namba shi, amma ka turo da namba wanda kake ga zai ji tsoro ya bayar. Sai in tura mai da ita kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, sati ɗaya. Alhaji sai ya bar zuwa gona. Da Alhaji ya bar zuwa gona sai na zo ya ce mai aka yi Alhajin nan na buga wayar shi bai ɗauka. Na ce ina da wannan. Ko ni nan na sha buga wayar shi ko sadda muke aikin nan bare ma ya tsaye da aikin. Ya ƙi ɗauka. Ya ce min to ya aka yi? Na ce a yo matsalar kenan wannan namba da ta je mai ga hannu. Sai ce min to yanzu ya za a yi? Na ce a to ai ni dai ka je akan magana ta. To ni kuma ban san wani abun da ake ce ma tracking domin Allah. Ana nan ana wannan maganganu tsakanin Alhaji da S a wannan mutane naku SAS. Sai suka yi tracking ɗin namba ta ranar Lahadi. Yau ina da kwana 9 kenan ko 10 na. Da suka yi tracking ɗin namba ta, ina nan Sabon Gida ina wani aiki na rami, ina haƙa rami. Kaga hannuwa na. Ina haƙa rami, suka zo suka ce min wani rami ne zan masu. Amma nawa ake 6 feet ƙasa. 6 by 6 ne. Na ce masu to gaskiya aikin nan naku mai ƙwari ne. Hiɗi hiɗi ko nawa ne? Na hiɗi masu suka ce to ka aje wannan aikin mu tafi can. Idan aka daidaito wancan zan baka 20,000 sai ka riƙe kai da yaranka. In kun gama wannan sai ka je kai mana. To amma ina shiga mota na ga Alhaji Abdulrahman. Kawai sai na je.
Kasancewa kawai asiri ya tono.
Ai gaskiya ne.
Bari ka kallon ka za ka ga yanayin sama da ƙasa.
Baya ga fiston ko kuma ya ga bindiga saboda shi ma na san haɗarin ta.
Eh. Balantana kai da yake ka san yawowa.
Ai gaskiya ɗaya ce.
Ni ina ma da tambaya da Allah kafin. Lokacin da kake halbe mutane ɗin, bindigar da kake amfani da ita, shin ita ce ko mai kariya?
Ai ya nuna maka irin ta, ya ce AK-47 ce. To shikenan, muna jin ka.
Wai AK nuna da ake kamar dundu.
Eh, ɗan shege hawa. Ke kamata a sa a kada shi.
Na zo wurin yaron shi na ce to kai baban gida, Alhaji bai zuwa gona kuma ga dabbobi na gani ranar Friday za su yi mai ɓarna.
Kana so dai ya zo don in ma kama shi za a kama shi a samu abin da za su.
Yawwa. Bai kamuwa saboda abin da ya ce bai kamuwa. Wancan ba zai zo domin Allah. Sai dai yana da aminai nan wanda kan
Waɗanda zai iya turowa.
wanda zai iya turowa ta waya su zo su kama shi. Ni kuma ban da lambar su.
Shi kuma Alhaji da ya ga da gaske kake so kake a sace shi ya zo ya rahoto.
Ba haka ba, zuwa ya da Allah tambayi da wake mu'amala. Da wake mu'amala ai yayi gaba na ya ce to sai tunani ai daga ni sai man Tijani. Kawai sai ce kai a bi nan nan ana bi sai aka ga lokaci a ran nan din ma da muka yi magana ƙarfe 7 na safe sai ga ta an na zo nan an sama ana sa ta nace ban da ja. Ya kan magana kenan domin Allah.
To shikenan. To ɗan uwanka kai yanzu ka da kanka ka faɗa ka ce ka kashe ya fi mutum nawa? Mutum huɗu. Kuma an saci saniya can an baka guda takwas, an yi kaza can an yi kaza.
Shi dai wannan na miliyan 10 da na gaya mako wallahi tallahi 100,000 suka ban saboda suna da wani abu idan baka jin yaran su ni ba bai lace ba ne. Kawai wannan dai aiki da nake masu da na tabbata dukkan abu duk mai imani ya san akwai kaddara. Kyakkyawa za ta iya zo ma, mummuna za ta zo ma. Ko ba haka ba? To ni domin Allah wannan abu shine nake hange kawai Allah ne ya kaddarci zan haka koma tunda da na yi niyyar ta ya Larabar da ta wuce waccan ta sama sai kanuwar inna matan muke ba ta laya sai aka ce matsa ta har kuɗin mota da ice na haɗa su.
Za ka tafi ina?
Zan koma can ina shibka masara tun cikin azumi.
Can dajin.
Ai ba cikin daji muke ba. Ni ban kwana a daji.
A ina kuke?
Ni ina nan wani gari wanda ake ce ma Sabon Hili.
Sabon Hili.
Eh.
Su kuma su ma ɓarayin a nan suke?
Gaskiyan magana a zama yanzu nan dai group ɗinku nan. Na tabbata haka Allah yanzu a Sabon Hili za su gani su ma. Na tabbata haka Allah mai bindiga da ke akwai saboda sun fi ƙarfin wajen. Hatta da abin da kake sarwa an kace ba ka saida musu za su zo kuma wallahi za su iya halbe ba kuma abin da za kuma ƴan rufa ya sani.
To mun gode.
Ai ban ida ba.
To baka ida ba.
Eh, magana ta ta ƙarshe ranka ya daɗe. Na yi nadama abin da na aikata. Matsayina, shekaruna, tsakani da Allah yanzu na tabbata duk wani ɗan uwana ya gani ba zai ji ba. Suna son wannan. Saboda haka ina kira ga ƴan uwanmu
Waɗanda suke da wannan niyya ko kuma suke su ji tsoron Allah.
To ya za ka yi da jinin mutane da suke wuyansu?
Wannan al'amari ne tsakanina da Allah.
'Yan uwansu fa da iyalansu fa?
Allah
In Allah ya kaza ne ce Allah so sai ya yi ko to ai haƙƙin mutane ne wannan. Haƙƙin mutane Allah zai yi.
The question I wanted to ask.